A baki da ke je inda mahaifinki, fasa'altihi khadiman, ki roƙe shi mai hidima, ya kafi ki darra ma an tafihi, ya isan miki, ya rage miki wato irin da wahala da ke a cikinta, min hazal amal, na wannan aikin. To sai faɗa manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallam. To mi manzo amsar da ya bashi? Wa qala sallallahu alaihi wa alihi wasallam: afala uallimukuma ma huwa khairun lakuma min khadim? Shin ba ku san in ba ku labarin abin da yake muku alkhairi daga mai hidima? Wato kaga ita ɗiyan mai karimci ta, saboda haka shi bai ji cewa ɗiya ce tana wahala ba, wadda take tilo ƙwaya ɗaya da an gare shi, shi ma yana ƙara ƙarfafa mata akan ta ci gaba da yin abin da take yi. Don haka bai ce ma Imam Ali to zan bata mai hidima ma, a'a, sai ya ce ba ku san in ba ku abin da ya yi muku wa alheri daga mai hidima? Wato ashe da'a mijin da take yi ya yi mata alheri daga mai hidimar da Imam Ali yake nema a bata. Ita idan muka lura, ba ita ta kasa ba, ita tana jin tana abin, tana iya abin, saboda neman kusancin ta ga Allah da sanin matsayin abin da take a wurin Allah subhanahu ta'ala. Mun san cewa akwai hadisi da yake cewa babu wata mata da za ta shayar da mijinta kofi ɗaya na ruwa face ya yi mata ibada shekara, wadda ibada kuma wadda duk yini azumi take yi, duk dare sallar dare take yi har tsawon shekara guda. To ki ɗeba ruwa kawai ki ba mijinki kofi, ya yi miki wannan ibada. To ke ga irin wannan matsayin, to wanda ba Fatima ba idan ya ji salamu alaihi ya ji wannan, ya zai ballantana irin ta? Kaga ita za ta yi abin da yake koli ta ta samu matsayi ga Allah subhanahu ta'ala.